بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Barkanmu da haɗuwa a wannan faƙara da muke magana akan ribatar watan Ramadan da ayyuka na alkhairi. Lallai daga cikin abubuwan da mutum zai yi wajen ribatar lokacinsa watan Ramadana shine karatun Alƙur'ani mai girma. Karatun Alƙur'ani mun san falalarsa, kamar yadda Manzo sallama ya gaya mana, kowane harafi yana da lada 10. Ba wai idan ka ce alif lam mim lada 10 ba ce, a'a, alifun 10, lamun 10, haka na mimun 10. Kuma watan Ramadan wata ne da Allah subhanahu wataala ya saukar da Alƙur'ani. Shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas. Kenan yana da falala mai girma, shi sa Allah ya keɓance shi ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana karanta Alƙur'ani a cikin watan Ramadana sosai. Mala'ika Jibril yana zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a watan Ramadan kowane dare, suna mudarasa Alƙur'ani kamar musaffa, ya karanta ya karanta a cikin watan Ramadan, wanda a shekararsa ta ƙarshe sai da ya mudarasa Ƙur'ani sau biyu a wannan wata. Kenan karanta Alƙur'ani yana cikin manyan abubuwan da za mu ribaci Ramadananmu da shi. A kowane lokaci ka sa wa kanka timetable na khatma ta Ƙur'ani. In za ka iya, a ce Allah ƙalla duk kwana 10 ka yi khatama ɗaya, ko ma fiye da haka. In za ka iya, a ce duk kwana 3 ka yi khatma. In ba za ka iya ba, duk kwana 5 ka yi. In ba za ka iya ba, kwana 10. Ka dai sa wa kanka kada Ramadan ya fito baka yi khatma Alƙur'ani ba. Sannan da karatu mai kyau wanda kana tafi kana tadabburi, kana tuntuntuni cikin ayoyin Allah Maɗaukakin Sarki. Karanta Alƙur'ani yana da mahimmanci sosai a cikin watan Ramadana. Don haka a cikin lokutanka da baka da aiki, idan ka zauna da maimakon ka ɗau wayarka ka shiga dandalin sada zumunta ka ta abubuwa, wanda ka ɗau Ƙur'ani ka karanta ko ka kunna ka saurara in ma ka gaji. Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya sa mu cikin wanda su ribaci wannan wata cikin karanta Alƙur'ani da tafiya wajen darasussuka da ake koyar da Alƙur'ani don mu karanta kuma mu ji mu fahimta, sannan mu yi ƙoƙari mu yi aiki da shi a cikin ayyukanmu na yau da gobe. Alƙur'ani magani ne da ya kasance magani na cututtukan da suke cikin zuciya. Duk mutum ya karanta Alƙur'ani zai samu nutsuwa, zai samu haske a cikin zuciyarsa, zai samu yayewa na ƙunci a cikin al'amuransa. Da haka mu riƙe Alƙur'ani a cikin Ramadana, kada mu yi wasa da shi, mu karanta, mu saurara, mu yi aiki da shi, mu san ma'anoninsa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.